Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Masu bibiyan shirinmu na Amaryar TikTok, salamu alaikum. Kamar a kowane lokaci idan muka zo ƙarshen season ko muka zo wani lokuta da za mu tafi hutu, na kan fito mu zanta da ku domin mu ga ta inda aka samu matsala kuma ta inda za a gyara, domin mu ɗan samu mu ɗan zanta tsakanina da masu bibiyar wannan shirin namu mai albarka, wato Amaryar TikTok. Kamar yadda kuka gani a wannan season ɗin, an zo da abubuwa masu tarin yawa, ganin yadda aka yi wa Humaira kishiya, aka kuma samu matsala da ita kishiyar. Mafi akasarin lokuta idan aka zo irin waɗannan, to mukan samu ɗan wani gaba da za mu samu mu tafi hutu na ɗan ƙaramin lokaci domin mu ƙara zuwa mu ƙara shiri don mu ga wani season za mu shiga, kuma da wani saƙo za mu ƙara zuwa wadda at least mutane za su yaba kuma za a koyi darussuka masu tarin yawa a cikin wannan shirin. Kamar wannan lokacin ma ina mai baku haƙuri, za ku ga wannan satin ba mu sa kaɗan daga abin da zai zo na wannan satin ba, sabida dalilin za mu tafi ɗan gajeren hutu domin mu ga mun ɗan gyara wasu rubuce-rubuce da kuma ƙara ɗaukan ci gaban shirin da muka ɗauka. Kamar a kowane lokuta mukan ɗauki shirin ne na iya wata 2 ko wata 1, idan muka gama sai kuma mu tafi hutu don mu samu mu ci gaba. Kamar yadda kuka sani, ba abu ba ne mai sauƙi ɗaukan shiri kusan shekara 2 mutum yana abu ɗaya. Ina mai godiya da bibiyan wannan shirin. Kamar a koda yaushe ina son idan har akwai wani ɗan bayanai, ya kamata mu haɗu a comment section na wannan bidiyon don mu gama zazzanta, in ga kuma menene kuka fahimta a wannan season ɗin, kuma menene ba ku fahimta ba, domin mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Ina godiya musamman ga mutane da suke ba sa ɓata lokaci wajen isar da comments ɗinsu da kuma faɗin albarkacin bakinsu. Ku sani ina kallo kuma ina godiya, kuma ire-iren waɗannan comments ɗin naku su suke daɗa jinjarin ɗina, wato suke ƙara min himma wajen ganin na kawo muku wannan shiri na Amaryar TikTok. Na gode kamar a kullum, sunana Ahmad A. Bifa, Sula ɗan ina, masoyi kuma mijin masoyiya. Ina godiya, a ɗan saurare mu don mu dawo muku da wannan shirin mai albarka kuma mai farin jini. Na gode sosai da wannan yabo da kuke wa wannan shirin a kullum. Ina alfahari da ku, ina kuma alfahari da irin abubuwan da kuke yi na ƙoƙarin ganin wannan shirin bai tsaya ba, ya ci gaba. Salamu alaikum. Bisalam.
Zaman aure